Waɗanda suka iya mu'amala da wannan zance na Allah, ai an ga yadda suka yi. An ga yadda suka yi. Idan za a yi zancensa, yanzu nan maganar da profesa yake, akwai ran da mun zauna karatun a shifa. Kurin Shehu Ali Harazimi ya ce da ni, a yi mun magana in daina karatun tsaya. Sai na tsaya na rasa to menene ya ce, an yi kamar minti 2, an yi shuru an rasa meye dalilin da isa shi ya ce a tsaya. Sai ya ce wani ne na ga ana zancen annabi yana gyangyaɗi. Ya ce ban zaci haka zai yiwu ba. Gyangyaɗi na ga wani yana yi a nan, ni kuma a fahimta ta ba zai yiwu ana zancen annabi wani yana gyangyaɗi ba. To gyangyaɗi ma, to ya abin da yawaninci wannan na daga hayaniya da sauransu. Saboda shi shugaban nan ba wasa ba ne. Ba abu ne wanda za mu zo mu zauna ye mun yi wasa, mun yi ko maulidi da muke irin waɗannan abubuwan na kan gaya wa 'yan uwa. Ba fa biki ne muke irin na mata mu zo mu shewa mu tashi mu tafi. In haka ne to gwanda a daina yin su. Domin wajibi ne duk abin da yake na Allah ne, amfanin hankali aiki da shi. Ka san menene ta hanyar haske da Allah zai baka, me Allah ke nufi da wannan. To saboda haka gashi nan dai mun ga bayin Allah yadda suka dinga yi. Wannan ya zo da wata ma'ana mai kyau. Wani idan shauƙinsa da albarkar da ya ƙara samu sai ka ji ya zo da ma'anar da ta fita ɗan uwansa na baya. Ko? Bidayatuhu lil mursalina nihayatun, in ji mai ishiriniya. Mafarin inda shugaban halitta ya fara, to nan daidai gurin nan ne inda duk wani manzo ya tike. Shehu Yusuf Nabahani da ya zo, mai ɗaibatul garra, sai ya ce, a ni a gani na ruwan ya yi sanyi sosai nan gurin, a ƙara masa ɗumi. Ya za a ce daga inda shugaban halitta ya fara ta daidai gurin annabawa suka tike suna ganin inda ya fara. Ya ce ni a gona manzo Allah ya fi ƙarfin haka ba. Sai dai a ce munta halfadli fil awalimi jam'an fawqahu min kamalikal ibtida'u. Kaga ai abu ɗaya ne nan gurin. Illa dai kurin yana so ya gaya maka cewa tsaka inda annabi ya fara, to su annabawa inda suka tike, to ba ta nan annabi ya fara ba. Sai da aka ba da tazarar wani irin daji wanda ba wanda ya san nisan wannan dajin. Ta can saman wannan dajin ne inda ba wanda zai gama fara, to ta nan annabi ya fara. Kaga ai duk ƙoƙarin ƙara, domin Allah yana cewa walal akhiratu khairul laka min al ula. Sunan ne tafiya kurin yake yi. To ta yaya kai zaka zo kai ta'ammali da shi da siga wacce take da wasa a ciki? Me zaka samu? Ba za ka samu komai ba. Bayin Allah himma himma kullum. Shehu Atiku radiyallahu anhu ya ga wasu baitoci da abokinsa Shehu Nasiru na Kabara yayi a cikin yaban da yake wa annabi. Ina cewa adati ma ishtu ya amali fika abiyatun abiyatu. Ni al'adata in maka baituka wanda in ba ni ba ba mu iya wannan baitocin. Masu taurin kai wanda ko ka ce za ka yi irinsu ba za ka iya ba. In ji Shehu Man Nasiru Kabara. Masu ƙarfi, masu wahala. Ni al'adata saboda tsananin ƙaunata da kai in maka irin wannan baitocin. Da Shehu Atiku radiyallahu anhu ya ga wannan baitoci, kaga saboda himma, shi kuma sai ya shigo ta wata hanya. Sai walaysa li gaira hubbi fika ya amali wasilatun ma'a abiyatir raqiqati.
Laysat bi mawzunatin wala bi mu'rabatin, lakinnaha qad hawar sidqal mawaddati. Ɗauko su ka zuba akan faifai ka gani. Ka san wannan magana ba da wasa ake yin ta ba. Ce ya Rasulallah, ba ni da wata wasila ta hanyar sadu da kai, sai dai in zo maka da baitoci waɗanda ba karatu a cikinsu, ba hikima, ga rauni, ni ba balarabe ba ne, baitocin ba tsayuwa a cikinsu, ba wazani, ba li'irabi, amma fa ya ce lakin na haƙar hawar sidiƙal mawaddati. Ko a fadar Allah aka yi sikirinin ɗin baitin, an san daga zuciyar masoyi suka fito. Wanda yake son ka ne tsantsa yi wannan baitocin. To ka duba ka gani,